Ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lalle mun shiga daula.
Barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi karɓar wannan saƙo, Abubakar Rikicin Kuɗi yana yi mana bayani rashin haɗin kan al'umma, wanda yake cewa idan ba mu da jagora, ta yaya za mu zama ainihin al'umma? Na'am.
To ka ga wannan, za mu ɗauki wannan bayanin sai mu ɗan koma baya kaɗan. Na yi update mai taken Goron Sallah. A cikin Goron Sallah na faɗi wasu maganganu wanda ya kamata mutanenmu su ɗauke shi su baza shi a faifai. Allah ya ma Arewa albarka ta kowane irin gefen da ya wuce tunanin dukkanin wani mai tunani. Wallahi hatta ƙasa da ka ganta, Arewa tana da ƙasa kala-kala. Ɗaya daga ciki kana da laka, akwai rairayi ma, kana da yashi. Kuma duk abin da ka shuka a wannan ƙasan, Ubangiji Ta'ala yana tsiro shi ya mishi albarka.
Saɓanin wata ƙasar.
Saɓanin
ba ka iya shuka wani abu sai wani abu.
kar ka je da nisa, je ka kudu. Kar ka ɗauka da nisa, tsallaka kawai kudu. Al'umma ce waɗanda Allah ya ba su lardi, ba wai kwalogo ya kwazazzabo ba, shimfiɗaɗɗiyar ƙasa. Wannan Arewa kuma da Allah ya ba su, sai ya fara ba su mutane masu kishi, amma sai Allah ya ajiye su tsawon shekara 6 a duniya.
Shekara 6.
6 kaɗai suka yi a duniya. Daga nan ba su ƙara ba, ba su rage ba. Ba a ƙara samun wasu masu kishi ba sai ƙananan ƙasansu. Su kuma saboda ƙarancin addinin da waɗancan suke da shi, sai sun ɗan yi wasu kurakurai, wanda kurakuran kuma yana bin.
Ana buƙatar fashin baƙi.
Abin da ya faru, in ka kalli su Sardauna, shekara 6 suka yi a duniya. Tafawa Ɓalewa daga 1986 zuwa 1966, sorry, daga 1960 zuwa 1966 su Sardauna suka bar duniya da Tafawa Ɓalewa. Ina ga ban, if I'm not mistaken.
Ne 66.
Amma abin da suka aiwatar, suka shimfiɗar da shi a lardin arewacin Najeriya, har yanzu babu wanda ya aikata irin wannan kwatankwacin abun. Waɗannan abubuwan da suka yi su aka dawo ake kashewa saboda kada ku amfana. In ka kalli textile, an kashe ne saboda ku koma acaɓa, ku yi bara da ƙoƙo, ku yi babu kwano. Yau duk waɗanda suka yi aiki a textile suna ina? Duk waɗanda suka yi flour mill suna ina? Nan Kaduna. Duka waɗanda suka yi Arewa Textile suna ina? Ka zo ka kalli railway, ka tafi aviation a Zaria, ka je ABU, ka dawo NDE, ka tafi poly. Duk su wa suka gina waɗannan abubuwan? Mutane ne masu kishin kansu, mutane ne masu kishin mutanensu. In ka ji tarihin abin da ya faru lokacin da Sardauna zai gina ABU Zaria, za ka fashe da kuka. Oxford University ya gani a Ingila, ya ce zai a zuciyar ya ƙudurta zai gina irin wannan. Da ya dawo, tun da ya ɗibe ta daga nan kan Kongo, har sai da yi tunanin zai dangana ta da Raɓa, jihar Sokoto. To amma yau gari ya waye, an yayyanka filayen.
Amma ka san abin da ka faɗa yanzu, yawanci idan suka tafi ƙasashen wajen, saɓanin abin da Sardauna ya je ya gani.
A'a, su kuɗin suke ɗiba daga nan. Ka gane?
Eh.
Kuɗin nan ne suke ɗiba sai su kai a ajiye musu. Bayahudan da ya sa maka monopoly bai taɓa ɗibo kuɗin shi ya kawo ƙasar ka ba, amma za ka ɗiba kuɗin shi sai ya ce kawo mu ajiye. Kuma in ka mutu, in aka gaya maka adadin Nigerians elites leaders ɗin da suka yafa kuɗinsu a ƙasar waje, za ka fashe da Za su iya karɓa.
Saboda abin ya fi ƙarfin su, ba dama su yi. To amma dama ai maganar da kai ɗazu, Sardauna ai fita waje ya ga makaranta jami'a. Sai yayi kwaɗayin ya kawo ta ƙasar shi.
Ya kawo.
Kuma ya kawo ta yankin shi. To abin da nake so ka gane shi ne, mun yi ministoci, mun yi gwamnoni, mun yi kaza, mun yi kaza, wanda suka fita ƙasashen waje suka ga wayansu abubuwa da ya burge su. To da suka tashi sai su sayo, sai su bar shi a cikin gidansu kaɗai. Misali zan maka, yau a matsayin, bari in ɗauki ɗan ƙarami ƙarami kwamishina, ya fita ya je maybe China ko ya je kaza, sai ya ga gado. Me ya kamata ya yi? Sai ya dubi ya aka yi wannan gadon.
Sai ya ce, to bari in nima in zo in samu matasa a gari na su koyi yadda ake wannan gadon, ba sai mun fita waje mun je mun siyo ba. Ba sa haka.
Ba sa
Sai dai su siyo su kimshe su a gidansu.
Kar ka kai da nisa.
Wai ƙaramin ma misali kenan nake baka.
To wannan misalin, kaga nan Fanteka da take Kaduna, ƙaramin yaro bai wuce shekara 17 ba, 18, wallahi in ka siyo gado a China na katako ko na ƙarfe, in ya zo ya kalli gadon sau ɗaya, ba zai ƙara kallon
Wannan haka yake sosai.
Mutanen da Allah ya ba mu talented youth har yanzu suna nan ba, amma har yanzu wannan babu ita take cin mu har yanzu. Duk wanda ka taɓa a arewa zai ce ma ya fita neman abinci, ba zai taɓa gaya ma ya je neman arziki ba. Har yau muna arewacin Najeriya ba mu fi ƙarfin abin da za mu ci ba. To ku sani, duniyar da kuka sani jiya, wallahi ba ita muka shigo ba yanzu. Duniyar azumi ma nake mara. Kaga azumi ba March ba ne? Wallahi in aka shiga April an shiga sabuwar duniya. Kuma ka faɗa ma kowa, ko na mutu mutane su tabbatar da wannan magana ta fito daga bakina. Duniyar azumi na March to an canza. Dalili abu guda biyu zuwa uku. Duniya suna son su erasing basussukan da ake bin su.
Shugabanni manya sun faɗa.
Amma ta yaya za su yi erasing waɗannan bashishshikan? Saboda sun yi designing kuɗi on 18 air. A 1910 an yi zanga-zangar narkewar kuɗi a bankuna a America. Under 10, under mutane guda uku, da Rockefeller da JP Morgan da Rothschild.
1910 fa.
Da suka zauna suka ga to me za su iya yi, sai suka ga bari su buga kuɗi na takarda da za su yi flowing ɗin shi cikin bankuna. A matsayinka na wanda ya kai kuɗi banki, kana tunanin cewa banki suna da kuɗi ne? Ba wani banki da yake da kuɗi, kuɗinka ne. Za su ba da baranci a aiki da kuɗin, a dawo musu da interest ɗin, kai kuma kuɗinka ne yana nan, naira ba za su ƙara ma ba.
Amma kuma sun ƙaru da kai.
Sun ƙara da kai. Da haka America ta saka dalanta a duniya, petrodollar, international trade za ka yi. Yau kuɗin America ya zama mana ƙarfa-ƙarfa saboda already su suke ciyar da duniya. Duk wanda zai ji haushi zai ji haushi ne, amma America ita take da 80% ɗin da take taimaka ma duniya. Bayan da za a yi ƙasar da take biyan mutane albashi a duniya kuma ta ce ba za a bata ta yadda take so ba. Son zuciya mutane suke yi. Inda ba a son America ta taimaki, ta nuna ƙarfinta, to a ƙyale kada ta yi NGOs. In aka kawo mana abubuwan da suka shafi NGOs, rububi muke yi mu karɓa.
Na ƙungiyoyi Ƙwarai kuwa. Tunda Mun gabaci ne ai.
Kuɗinmu ne. Kuɗinmu ne, kuɗinta ne. Ba kuma a Najeriya ba, duk duniya. United Nations ɗin da ake taimakawa na yaƙoƙi a duniya a kwantar da tarzoma, suwa suke ba da hierarchy kuɗin? America ne. In aka shiga matsalar tattalin arziki na recession na duniya, America take adding kuɗi a cikin stock exchange na duniya saboda kuɗin duniya ya ƙara farfaɗowa ya tashi. Kuɗin waye? Kuɗinta ne. America take da UNICEF, ita take ba da 70% of kuɗin UNICEF. Kuɗin waye? Kuɗinta ne. Suwa take taimakawa ma mutanen duniya. To ya za a yi wanda take tunanin tana kashe irin wannan kuɗin kuma a ce wai ba za ta yi yadda take so ba? Ba zai yiwu ba. Conspiracy suka sa mana, sun samu mu so banza, kamar yadda aka sa ka kawai kai a makaranta, zauna, ka zauna, malamin ka ya zo, "Good morning sir," ka miƙe. In ya ce "Go out," za ka je. In ya ce "Come inside," za ka shigo. Ana koyar da kai biyayyar aiki ne saboda kada kai arziki a duniya. Shi yasa duk abin da yake baka tsoro sai yayi controlling ɗinka. Yanzu ba yaƙi aka yi ba, yaƙi ake yi da Iran. Na rantse maka da Allah, yayana, in ba din cewa Iran ba ce, ba wata ƙasa a duniya, ba Rasha ko China ba, ba North Korean da kake ji suna nuna ba, babu wata ƙasa a duniya da za ta yi withstanding America da Israel na sati ɗaya.
Babu.
Wallahi sai dai Iran. Ita ma ba yin kanta ba ne, yin Allah. Ba yin kanta ba ne. Amma za ka ji mutane suna faɗan bayanai, in ba ka da zurfin ilimin addini ba za ka iya yin magana akan yaƙin Iran. Amma in kana da kuma ilimin conspiracy theory na duniya da tarihin abin da ya faru a harkan kuɗi, to za ka ɗan ce wani abu kaɗan. Shi ma in kai zurfi za ka goce, saboda baka da wancan ilimin addini. To zan yi magana kaɗan ne saboda kada na goce.
To masu kallon mu, kafin ya magana kaɗan, bari mu anshi wannan sako, muka dawo sai ya ɗaura.